على آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga duk wanda suka saurare mu a bidiyo na farko da muka yi buɗaɗɗiyan wasiƙa zuwa gwamnonin Arewa akan abin da ya shafi Mubarak Bala, wanda ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin Annabi a yanar gizo. To alhamdulillahi, sai muka samu gamsasshen labari wanda ya iso mana cewa an samu hukumar DSS sun je sun yi bincike, sun gano inda yake, kuma an kamo shi yana hannu. To na farko, bayan kama shi da aka yi, sai muka ji wata ƙungiya ta fito, CFI. CFI, duk wanda ya sani ya ga wannan ƙungiyar da irin rubutun da suke da babban baki da bayanai akan rashin gamsuwarsu da kama wato ainihin Mubarak Bala. A wannan ƙungiya ta CFI ta yi rubutu mai tsayi wanda babu lokacin da za mu karanta wannan rubutun da Turanci. Ta yi bayani cewa dan an soki Annabi ne yasa aka kama Mubarak Bala, an kama shi a bisa rashin haƙƙi, da haka ba daidai ba ne a kama Mubarak ba, don haka a free nashi. Suna ba da izini, ma'ana sun nuna kamar suna nuna isa da ikon cewa kawai ba tare da wai suna neman alfarma ba ne, a'a, kamar umarni suke ba kai tsaye a sake Mubarak Bala akan kamun da aka masa. Sannan kuma bayan haka mun samu wasu korafe-korafe dangane da shi ɗin, wayanda suka yi korafe-korafe ta wasu ɓangare akan cewa akwai wanda bayanin da zan yi wanda suke ganin cewa maganganun da ya yi kusan yana kan daidai, ma'ana suna yin raddi kamar yadda ce muka yan boko aƙida irin su Dr. Sharif Almuhajir, raddi suke dangane da irin ƙoƙarin da muke da maganganun da muke akan cewa lalle abin da Mubarak Bala yayi na sukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda ya zama wajibi a ɗauki mataki a kansa. Kuma Mubarak Bala ya yarda ya ba addinin Musulunci, ya yi da'awar babu Allah. Wanda aka samu wani ya rubutu ana ci mishi Aliyu Simba Samba, na ga rubutun shi mai tsayin gaske akan bayanin wato ainihin ridda da hukuncin ridda da soke hukuncin kisa akan wanda ya ridda, wanda shine akan doron abin da zan kafa akai. To da farko dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsine mu wannan ƙungiyar ta CFI, ya la'ance ta, ya dagargaza ta, yi ya wato ainihin gama da ita. Allah muke roƙo ya ɗebe mata albarka, daman ba albarka a tare da ita. Duk wanda suke goyon bayansa cikin munafikan musulmi, Allah subhanahu wataala ka tona asirinsu kuma kai mana maganin sa, ka kunyata su duniya da lahira. Duk mutumin da za a taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji a ransa cewa ya ji zafi ba kuma yana matsayin musulmi, ta tabbata wannan mutumin munafiki ne, kuma ta tabbata yana daga cikin manya-manyan munafikan da musulunci ya magana a kansu, kamar yadda Allah ya ce: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Lalle munafikai suna cikin ƙarƙashin ƙarƙashin wutan jahannama. Allah ta'ala kai mana tsari da ita. To shi kuma Mubarak Bala muna so mu sanar da shi cewa hatta iyayen gidansa wanda suka fi shi boko da kwankwaɗan boko, irin su Trump da irin su Bill Gates da sauran ƙarti-ƙartin arna na duniya, sun tabbatar da lalle ba wanda yake da iko da mutane in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba bai yiwuwa duniya ta tsaya babu Allah. Kuma irin wa'innan muna so mu gaya musu cewa su da suke irin wannan haukar da hauragiyar ƙananan ƙwari ne su. A cikin mulhidancin ma ba su san komai ba, saboda bokon guda nawa suka yi, manya-manyan boko, sun yadda da cewa lalle Qur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala mana gaskiya ne. Da haka shi yanzu ƙaramin ƙwaro ne, ƙaramin ɗan iska ne kai Mubarak, kuma ba bakin komai kake ba. Kuma ka sani daga yau ka daina walwala har duniya ta tashi, sai ran da ka da ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da duk wanda suke goyon bayansa cikin munafikan musulmi daga cikin wa'inda suke kafiran, to su sani idan sun kare su a nan duniya, to su sani ba za su iya kare shi a lahira ba. Shi yasa Allah ya ce: "Ha antum haula'i Jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Ku ɗin nan kun yi ƙoƙari ku kare shi da kariyar ku a nan duniya, to waye ya isa ya kare shi a lahira? Duk da kasancewa na san ku Mubarak Bala da sauran ire-iren ku ba su yadda da cewa ma akwai lahiran ba, Allah ma ba ku yadda ta bare lahira. Amma ka tabbata lalle lokacin da zaka kwanta ka mutu, zaka tabbatar da akwai Allah ko babu. Wannan shine sako na zuwa ga Mubarak Bala. A duk inda aka kulle shi, mun san cewa ba lalle ba ne a ɗauki mataki a kansa, saboda ba yau ne farau ba wajen cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ƙasa. Amma yana tabbatar ma gwamnati da dukkanin mabiyanta da jami'an tsaron ta cewa lalle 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 sun buɗe kofan da ana so yaƙi ya barke tsakanin wasu ɓangarori da kuma musulmai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku sani, musulmi bai da wani gatan da ya wuce Annabi. Musulmi bai da wani masoyin da ya wuce Annabi. Musulmi bai da wani abin da yake da amfani duniyansa da lahira da ya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka cire Annabi a rayuwar musulmi, to ka gama da musulmi gaba ɗaya. Shine kololuwa cin mutunci na ƙarshe da zaka ma musulmi, ka taɓa Annabi Muhammad. Yau muna gaya ma gwamnatin Najeriya, yau idan da a ce Annabi Isa ne ake zagi, wallahi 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 ba za a zauna lafiya ba. A ce yau musulmai sun fito suna zagin Annabi Isa, bare ma ba zai taɓa yiwa mai ba. Annabi Isa yana daga cikin annaba ulul azmi wanda muke girmamawa, amma mutuncin Annabi ya zama a bakin ba bakin komai ba. Da ku ɗauki mataki akan Mubarak Bala da kak ku ɗauka, da ƙungiyoyin da suke bashi kariya da waɗanda suke support nashi, duk da ku yi da kak ku yi, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk wanda ya yi ma ya raina Allah da ya halicce shi. Ku yi duk abin da kuke ganin za ku iya, amma muna gaya muku, wal mautu tajma'una, mutuwa za ta haɗa mu da ku, sannan kiyama za ta zama miƙatin mu da ku. A lokacin ne za a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Wannan shine kenan. Sannan Daily Trust, muna mata addu'an Allah ya tsine mata albarka, ya wargaza gidan wannan jarida. Daily Trust, mun ga rubutun da ta yi musamman ga ɗaya daga cikin wayanda suka yi rubutu wajen kare Annabi, shine Datta Asalafi. Mun ga ƙoƙarin da ya Daily Trust, mun ga sun yi maganganu marasa daɗi wajen mayar masa da martani akan cewa wai wani ya fito yana nema ya haɗa rikici, kaza kaza kaza. Wato zagin Annabi ba rikici ba ne, sai mu da muka fito za mu kare Annabi. To Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tarwatsa aniyarku. Wannan kenan. Sannan sai magana na ƙarshe da zan yi shine akan abin da ya shafi ridda. Ridda da hukunci na ridda. Akwai wani wanda ya fito dogon rubutu akan cewa hukuncin ridda babu shi a musulunci, duk wanda ya ridda a kashe shi, babu shi a musulunci, hasali ma yana shiryewa ne zuwa ga ta'addanci. Ai abin da ya sa kuka ga ba a hukunta wanda suka yi ridda a ƙasar nan kawai saboda ba shari'a musulunci ake ba, amma ana shari'a musulunci ku ba ku so ku yi wannan maganan ba. Sannan shubuhar da ake sa mutane a kan ridda, dan yin flashing kaɗan, don wani ya fito ya yi magana, ana ce mashi Aliyu Samba. Na yi na karanta rubutun shi da yawa akan cewa hukuncin ridda wannan kuskure ne mutane malamai suke wajen cewa duk wanda ya ridda a kashe shi, saboda ga ya saba ma Alkur'ani. A cikin ayoyin da ya kafa hujja da su da wasu hadisai wanda shi bai fahimce su ba, ayoyin ma bai fahimce su, bai ma sai da ake fasara su ba, bare ma ya fahimci yadda zai ya ganar da mutane. Shi ya zama mafitin kansa zai bayani a game da ridda. Daga cikin zan karanto ayoyin da ya hujja da su akan cewa bai halatta a kashe masu ridda ba, saboda ya ce babu aya ko ƙwaya ɗaya cikin Alkur'ani da ya yi magana akan cewa idan mutum ya ridda a kashe shi. Shine Allah a faɗin Allah: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum." Ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun sa ku yi ridda kun ba addinin ku. In istaba'u wa man yartadid minkum, Allah sai ce duk wanda ya ridda cikin ku an dini, daga addinin sa, fa ya mutu, zai mutu, ya mutu huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Irin wa'annan ne aikin su ya lalace fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Ulaika ashabun nari, Allah ya ce wato ainihin wayannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun. Wannan shine aya na ɗaya da ya kafa hujja cewa Allah bai ce aka kashe masu ridda ba, sai dai ya fita hukuncin su ne a lahira. Sannan sai aya da Allah ya ce: "Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imani wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'atuhumul bayyinatu wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yunzaruna illa alladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu." Sai ce illa alladhina tabu. Ku riƙe wannan point din: illa alladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai dai wanda suka tuba bayan irin wancan raddan da suka yi suka gyara, Allah mai gafara ne.
Allah ya ce innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru thumma razdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila. Wannan duka yana daga cikin ayoyin da yake kafa hujja da su. Sannan ya ce ai addinin ma ba dole ba ne. Allah ya ce la ikraha fid dini, babu tilasti addini. To dan me Allah ya faɗi wannan maganan kuma ku zo ku ce wanda ya fita daga cikin addini ku ce za ku kashe shi dan ya yarda? Kuma ya sake kafa hujja da wata aya da Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu, in ma ya bi hanyar shari'a ko kuma ya kafirci. Ya ce wannan yana daga cikin ayoyin da yake nuna cewa wannan kaɗan daga cikin ayoyin da ya kafa hujja su. Hadisan ba zan kawo ba saboda rubutowa ya da Hausa, kar a gano shi. Bai rubuto da Larabci ba, amma da wannan ayan sai rubuto da wato ainihin a Larabci, amma hadisan su yi fassara da Hausa saboda ya sa shubhar da yake so ya sha a ciki. To yana son sanar da shi cewa duk abin da ya kawo ciki da kuma mutane da suka bibiye wannan bayanin nasa da yawa su sani da abin da ya kawo ciki shubha ne, bai daidai da musulunci ba. Kuma zan gaya muku hikima na kashe wanda ya ridda cikin musulunci, kuma da dalilai masu ƙarfi wanda zai fahimtar da kai gane cewa ana kan gaskiya. Na farko dai, wannan ayar da ya kawo, Allah yana magana hukuncin makomansu ne, wai ce Allah bai kawo hukuncin su cikin Alkur'ani ba. To dama ai ba komai ba ne Allah yake bayyana hukuncin sa cikin Alkur'ani. Na farko kenan, na so mu sa jama'a su san wannan, domin wannan aqidar na cewa Allah bai kawo kaza cikin Qur'ani ba, yana nuna aqidan kalakatanci ne, shine aqidan bai tatsini ta ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda idan ka ce Allah bai kawo cikin Alkur'ani ba, sai mu ce maka akwai abubuwa da yawa Allah bai kawo cikin Alkur'ani ba kuma muna yin sa, sai dai ya ambace su cikin hadisan manzon Allah. Kamar kiran sallah, Allah bai ambace da ake kiran sallah cikin Alkur'ani ba, amma yayi umarni da a kira, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, sai ce fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'a. Ya ce a kira sallah, in an kiran sallah ruwa ranar juma'a, ya ake kiran sallah? Sai da aka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Salloli biyar babu su a cikin Alkur'ani, amma kuma muna sallah biyar daga mu wasu daga cikin yan kalakatar. To amma kuma muna sallah biyar din. To amma ya aka samu sallah biyar din cikin wato ainihin Qur'ani, a cikin hadisi? To irin wayannan ayoyin suna da yawa. Yanzu misali kamar rabon gado, akwai aya wanda Allah bai bayyana hukuncin sa, kamar mata maza, babu hukuncin rabon gadon ta cikin Qur'ani, rabon gadon su wanda yake mata maza. An koma hadisi da bayanan ma da ijtihadiyya na malamai za a gano wannan. To ba komai ba ne Allah ke bayyana, Allah yakan yi bayani ne cikin Qur'ani daga ƙarshe, ko idan Allah ya faɗi hukuncin sa a lahira, a cikin hadisi ya faɗi hukuncin sa a nan duniya. To sannan zan karanto muku bayani mai muhimmanci kan abin da ya shafi ridda da hukuncin wanda ya ridda. To shi dai ridda, shi ridda shine mutum ya bar hanyar gaskiya ya koma zuwa ga hanyar bata, shine mutum ya fita daga musulunci ya koma kan kafirci. To wayancan ayoyin da ya bayani cewa Allah ya ce la ikraha fid dini, to baya nufin maganan cewa kar a kashe wanda suka yi da saboda la ikraha fid dini, babu tilas ka shigo da mutum addini. Shi yasa a ka'ida idan mutum ya zo zai musulunta a wajen musulunci, mishi tilasta ka aka yi, dole sai ka shigo? Ya ce tilasta ka yi, sai mace ka je ka zauna, ba sai ka shigo ba, sai ran da ka ji da kanka na so ka shiga musulunci. Da haka wannan ita ce wannan ayar da kake magana, la ikraha fid dini, babu tilasti akan kowa sai ya shigo addini, amma kuma duk wanda ya shigo ba a tilasta shi ba ya ce zai fita, to akwai hukunci a kansa. Kuma za mu zo mu faɗi hikimar haka a cikin Alkur'ani mai girma. To gaba ɗaya shi ridda, hukuncin kashe wanda ya ridda ban musulunci, ana kisan mutum ne a dalilin in ya yi ridda ko wasu dalilai wanda yake hukunta, ko mutum ya yi izgilanci ga Annabi Muhammad, wannan yakan sa mutum ya yi ridda, ko mutum ya ɗauki Kur'ani ya jifa da shi, wannan ridda ce. Sai dai Allahumma sai mutumin da bai san Kur'ani ba ne, ko mutumin da zai ɗauki Kur'ani ya jefa cikin najasa, ridda ce wannan. Ko mutum ya soki addini, ridda ne. Ko mutum ya zagi Allah, ridda ne. Ko mutum ya soki wani sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ridda ne. Wato irin abubuwan suna da yawa wanda suke sa idan mutum ya yi wannan yana daga cikin babin ridda. Ko mutum ya soki Kur'ani, ko mutum ya soki addini, ko mutum ya bar hukuncin Allah, ko ya fifita wani hukunci sama da hukuncin Allah, ridda ne. Ko mutum ya zagi annabi, ridda ne. Ko mutum ya haramta abin da Allah ya halatta, ridda ne. Ko mutum ya halatta abin da Allah ya haramta, ridda ne. Ko mutum ya haramta abin da Allah bai haramta ba, wato ainihin ridda ne. Duka wa'annan abubuwan suna da yawa a babin ridda. To idan mutum ya aika ɗaya daga cikin wannan, to ya hukuncinsa?
Shine hukuncinsa kisa ne, amma ba kai tsaye ake kisan ba, sai an bi matakai. To na farko dai shine shi gaba ɗaya musulunci manhaji ne na rayuwa gaba ɗaya. Dinun ne wa daula, addini ne da daula, sannan ibadatu ne wa qiyada, ibada ne da kuma jagoranci, mushafun ne wa saifun, Qur'ani ne da takobi, ma'ana Qur'ani na shiryewa takobi, Qur'ani na karantarwa, takobi na shiryewa. Sannan ruhi ne gaba ɗayanta, duniya ne kuma da lahira. Kowa riga ya san wannan, musulunci ya gani haka. Sannan gaba ɗaya ta ginu ne akan gini na hankali wanda yake ya tsaye akan ad-dalil wal burhan. Gaba ɗaya musulunci ya tsaye ne akan dalilun wa burhanun, dalili ne da kuma hujja. To sannan wato ainihin idan mutum ya yarda, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hukuncinsa shine kisa, kamar yadda ya zo cikin hadisin wato ainihin wato hadisi na hadisin da ya zo cewa Umar radiyallahu anhu ya iso garin Sham. Da ya iso garin Sham sai ce, kun zo daga waje ne mai nisa? Wato ainihin suka ce eh. Sai suka ce, mun samu labarin wani mutum ne ya mutu, ya yi ridda bayan ya musulunta ya koma ya ridda. Sai Umar ya ce, me kuka masa? Fama fa'altum bihi, menene kuka masa? Kala sai qarrabnahu fa darabna unkahu, mun kusanto da shi ne sai muka wato ainihin bugi wuyan sai mutu. To sai Umar, wato Sayyidina Umar, Allah subhanahu wa ta'ala, wato kaman hadisi na farko dai wannan na manta, baran kawo hadisi na farko wanda ya nuna haka. Hadisi shine wanda Ibn Abbas ya rawaito, wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ibn Mas'ud an ruwaito cewa daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce la yahillu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damul mar'i muslimi illa bi ihda thalath, jinin musulmi baya halatta sai da ɗayan uku, shine kufrun ba'da iman. Na farko dai shine kafirci bayan mutum ya yi imani, wa zana ba'da ihsani, sane yayi zina bayan ya zama mai aure, wa qatala nafsan bi ghairi wa qatlu wa qatala nafsan bi ghairi nafs, da ya kuma kashe rai ba tare da rai ba, ko kuma wa qatlu nafsin bi ghairi nafs, ko kisan rai ba tare da wato ainihin hakki ba. To wannan yana nuna cewa idan mutum ya yarda kisa ne hukuncinsa. Sannan an sake samun hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa da ya ce wata mata wato ana ce mata Umm Marwan ta yi ridda, fa annasi annabi ya umarni wato fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi an yu'rada alaihi al-islam, annabi ya ce ku mika, ku ƙara mika mata musulunci, fa in tabat, in ta tuba, wa illa qutilat, in bata tuba ku kashe ta. To sai ta ƙi ta tuba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kashe ta. Wannan hadisin Daraqutni ne rawaito da Baihaqi. Sannan ya yi tabbata a tarihin Sayyidina Abubakar cewa Abubakar ya kashe duk wanda suka yarda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai hatta mata ma duk wanda suka yarda, anan ne kan mace ne dai aka yi saɓani wanda babu lokacin kawo sabanin. To sannan sai magana na gaba, hukuncin ridda. Shin ana samu wanda ya ridda ya ana ba shi daman ya tuba? To malamai suka ce akan bashi daman ya tuba bayan kwana 3 ne, ba nan kwana 3 akan bashi ya tuba, kamar yadda ya zo hadisin da aka rawaito Sayyidina Umar sallallahu radiyallahu anhu ya wato ainihin iso garin Sham, shine yake bada wannan labarin da na kawo cewa daga ina kuna, daga gari mai nisa ne, suka ce wani mutum da ya yarda bayan ya zama musulmi ya yarda. Sai suka ce ya kuka da shi? Ce mun kusanto da shi ne kawai, yan muna ji ya yarda muka dora mai takobi muka sare wuyansa. Shine Umar ya ce hala hasabtumuhu fi baiti thalathan, hala habastumuhu fi baiti thalathan, me yasa za ku kashe shi kai tsaye? Shin ba kwa tsare shi a gida ba tsawon kwana 3? Idan kun tsare shi, sai Umar ya ce wa at'amtumuhu, ku ciyar da shi abinci kulli yawmin ragifan, ku tattattin ciyar da shi abinci kuna lallashin sa ko ya dawo musulunci. Umar yake gaya masa haka. To kun ga shi yayi daidai da wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yanzuruna illa allazina tabu wa aslahu, sai wanda suka tuba. Kenan akwai bukatan wanda ya rida a bashi dama ya tuba, tunda akwai ta'iyewa, akwai shubha, to wani abu da yasa bai gane musulunci ba, ko wani abu da haka wanda ya shige mishi yasa ya rida. Idan an zo an gane da shi an mishi bayani zai iya dawowa. Wastab ne Umar ya gaya musu yake cewa wastabtamuhu la'allahu yatuba, ku sa shi ku nemi ya tuba, ko ya tuba ya tuba, wa yarja wa yaraji amrullah, ya koma zuwa ga al'amarin Allah. Allahumma inni lam ahdir. Umar ya ce tunda kuka yi wannan hukunci, ya Allah ka shaida bana a wajen akai, bana a wajen akai.
Sannan walam amur, sannan ban yi umarni su yi haka ba. Walam arda, kuma ban yadda ba, iz balagani, a lokacin da labarin ya so sun yi gaggawan kashe shi. Allahumma inni abri'uka ilayka min dami. Allah, ina barranta akan jininsa da suka kashe. Wannan ya nuna cewa duk wanda ya ridda za a mashi wato ainihin uzuri na kwana 3, ana masa nasiha, ana nuna mashi dawo musulunci. Idan bai dawo ba, hukuncin kisa ne. Sannan Imam Shafi ya ruwaito cewa wanda suka tafi akan magana na biyu akan maganan nan shine hadisin da Abu Dawud ya ruwaito daga Ma'az, wato wanda suka ce ba za a bashi har sai kwana 3 ba, shine hadisin da aka rawaito daga Ma'az. Ya gabato ya zo Yamal wajen Abu Musa al-Ash'ari, sai ya tadda shi wani mutum, ya tadda wani mutum a kusa da Abu, inda a wajen Abu Musa al-Ash'ari an daure shi. Da aka daure shi sai ya ce, wane ne wannan naga an daure? Sai ya ce, a wannan ba Yahudi ne, ya musulunta ya koma ya yarda. Da ya musulunta sai ya koma ya yarda. Sai ce, wallahi ba zan zauna ba sai ka kashe shi, saboda hukuncin kisa ne ko ya dace shi. Wannan shine hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ce lan ajlisa la ajlis hatta yuqtal, wallahi ba zan zauna ba sai an kashe shi. Wannan yake nuna cewa ba a saurarawa, amma sai dai malamai sun ce Abu Musa al-Ash'ari ya masa uzuri kafin isowar Ibn Mas'ud. To wannan shi ke nuna cewa za a wato ainihin kafin isowar Ma'az kenan, ya masa uzuri kafin isowar Ma'az. To sai yasa anan Imam Shaukani ya faɗa yake cewa sai aka samu saɓani tsakanin mutane a tsakani ko maganganu guda biyu akan cewa za a iya amsan tubansa a karo farko, ma'ana a masa uzurin karo farko ba sai an jinkita ba, ko kuma sai ya kai kwana 3. Wasu suka ce a'a, sai ya kai kwana 3 sannan za a iya wato ainihin kashe shi bayan haka. To tunda yanzu an samu hadisi akan haka wanda ya tabbatar da za a kashe mai ridda, me hikiman da yasa za a kashe mai ridda? To shine zan faɗa ma jama'a cewa idan zan baku misali guda ɗaya zan baku wanda shine na ƙarshe, shine yanzu mun ga misali, bari baku misali daga gwamnatin Najeriya a mulkin soja. A mulkin soja idan an kama mutum nayi, don kowane irin mulki da sarauta yana da taraku, da duk abin da ake ganin zai kama turakun matsala sai ga an kawar da shi. Ƙarshe hukuncin kisa ne, saboda kar a haifar da matsala ga turakun. Kowane mai mulki bai san mulkin shi dishi, kowane sarki bai san sarautar shi ta dishi ta rushe. To idan ku kowane sarauta ba a so da shi, dole za a ɗauka mata matakai na kar a samu wanda zai risar da ita. Shi yasa idan ka duba labarin Fir'auna, ai ya yi kashe mata maza, 'ya'ya maza ne yana ya raya 'ya'ya mata, ba don kowa ba saboda kar a haifa nan Musa ya dasar da mulkinsa. To haka duk sarakuna ke, haka duk shugabannin ƙasa suke. Yau idan aka kama ka da yunkurin juyin mulki, me ake maka? Kisa. Sai a kashe ka har lahira, kuma kowa ya yarda da wannan hukuncin. Yau Iran, ƙasan Iran, idan aka kama ka da cin amanan ƙasa, kisa ne. A matsayinka na babba a cikin gwamnati aka kama ka da cin amanan ƙasa, kisa ne. A nan Najeriya idan aka kama ka lokacin mulkin soja, idan aka kama ka da cin amanan ƙasa, kisa ne. Za ku yi juyin mulki, kisa ne. Kowa ya tanadar ma kansa. Me yasa suke kashewa? Saboda ƙoƙarin su tabbatar da turakun mulkin su kai faɗi. Kenan barin wannan mutumin da aka kama shi da cin amanan nan ashe haɗari ne babba ga mulkin su. To ina kuma ga mulkin Allah subhanahu wa ta'ala? Shine ya kofi cancanta ya ɗauki mataki. Shine yanzu wanda aka kama shi ya yarda, alama ne na ha'intar musulunci. Ya ha'inci musulunci ne, ma'ana ya shigo musulunci ta ƙofar dama ya fita ta hagu. Ma'ana wannan ya nuna ya ha'inci musulunci ne. To dalilin haka kuwa aka ɗaukan masa mataki, saboda tun karko kafin ya shigo sai da aka ce masa la ikraha fi dini, shine ma'anar wancan aya, babu tilasti a addini. To tunda ko ya shigo musulunci an ce masa babu tilasti a addini, kuma ya yarda hakan cewa kuma aka ce ya shigo din, aka bari ya shigo, to fitansa kuwa akwai hukunci, saboda fitan nasa zai haifar musulunci da matsala da yawa. Da haka yasa aka ɗauki matakin kisa ga duk mutumin da ya yarda. Idan wancan bai zama laifi ba ga duk wanda ya yunkurin juyin mulki ga shugabanni zai zama laifi ba, to baya da zai wannan ya zama laifi, dan mulkin Allah ya fi kowane irin mulki. Ala wa inna kulli malakin hima wa hima Allahi maharimahu, wa li kulli malakin hima wa hima Allahi maharimahu. Wannan shine abin da jama'a ya kamata su fahimta akan abin da yan boko aqida suke yaɗawa akan cewa musulunci yana ƙoƙarin tabbatar da ta'addanci ne. Ƙarya kuke yi wallahi, musulunci ya fi ƙarfin ku. Daga ƙarshe muna ma jama'a fata alheri. A nan za mu tsaya a wannan abubuwa. Da Allah jama'a ku ci gaba da ba mu annabi kariya. Sannan wasu nakin ga sukan damu akan waɗanda suke zagi da suka akan abin da muke faɗi. Ku yi haƙuri ku daina zagin wanda suka zage mu.
Ku bar su. Allah muke roƙo ya shiryar da su, ya ganar da su. Allah ta'ala ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka sa mu ga annabi a lahira, ka sa mu zamanto masu ceton ka, ka zamanto daga cikin masu wanda zai cece mu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ƙara mana ƙaunar annabi. Ya Allah, ka tsare mutuncin annabin mu. Ya Allah, ka tsare mutuncin annabin mu. Allah ka wulaƙanta wanda suke cin mutuncin annabi. Ya Allah, ka tsare mu daga wannan. Shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.